Nijar, Mali, Burkina Faso sun ƙaddamar da fasfot na bai ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A ci gaba da tawaye da ƙungiyar ECOWAS, Mali, Burkina Faso da Nijar sun tabbatar da fasfot na bai ɗaya. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar, wanda ke ƙarƙashin jagorancin soji a yanzu, sun sanar da ƙaddamar da sabbin fasfot na bai ɗaya ga ƙungiyar da suka kafa ta tarayya jihohin Sahel, wato AES. Wannan sabuwar takardar da za ta fara aiki ne daga ranar 29 ga watan Januwari, wanda ke ci gaba wanda ke cika shekara guda tun bayan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Daga shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2023, gwamnatocin ƙasashen uku na yammacin Afirka sun samu juyin mulki daga sojoji, lamarin da ya haifar da kafa ƙungiyar AES a ranar 29 ga watan Januwari na bara kenan. Ƙasashen uku sun sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS, suna zargin ƙungiyar da biyayya ga Faransa, tsohuwar ƙasar mulkin mallakar, tare da zargin da gazawa wajen taimakawa yaƙi da ta'addanci. Duk da sanarwar ficewar tasu, dokokin ECOWAS sun nuna cewa sai bayan shekara guda tukunna da su fita daga wannan ƙungiya. Mali, Burkina Faso da suka kafa AES ƙarƙashin Janar Assimi Goita ya tabbatar da cewa za a fara bayar da fasfot ɗin ne na AES a ranar 29 ga watan Januwari. Sanarwar ta bayyana cewa fasfot ɗin na ECOWAS da ake amfani da su a yanzu za su ci gaba da inganci har sai wa'adinsu ya cika. Haka kuma an ce 'yan ƙungiyar AES da ke da fasfot na ECOWAS za su iya musanya su da sabbin fasfot. AES na shirin kafa rundunar soji 5,000 domin yaƙi da ta'addanci da ya dabaibaye ya addabar yankin nasu. Tun bayan juyin mulkin da ƙasashen uku suka yi, sun katse alaƙa da Faransa, suna mayar da nagartarsu da siyasa da soji da Rasha da sauran abokan hulɗa. Duk da cewa fasfot ɗin na ECOWAS yana baiwa masu shi damar yin tafiye-tafiye ba tare da biza ba ta tsakanin ƙasashen ƙungiyar, har yanzu ba a tabbatar da ko ECOWAS ɗin za ta buƙaci 'yan AES su samu biza don tafiye-tafiye a yankin da suka haɗa da Najeriya da sauran ƙasashe da suke amfani da ECOWAS. Wannan ce ake ganin kamar yanzu duk wanda zai shiga ƙasar Nijar daga Najeriya zai biza. Haka shi ma ɗan Nijar ɗin idan zai shigo Najeriya dole sai biza. Haka kuma ɗan ƙasar Mali shi ma in zai zo Najeriya sai biza, wanda a da ba a yi. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba, mun gode.